Bakin wani blog. Book ne a hannunta, amma kwata-kwata hankalinta baya ga littafin. Ta lula duniyar tunani. Har abokinta Yusuf ya zo ya zauna bata sani ba. Sai da ya yi mata taɓi tukunna ta dawo hayyacinta. Ƙirƙirar murmushi ta yi ta ce, "Yaushe ka zo?" Zaunawa ya yi ya ce, "Tun ɗazu, na ga kina ta tunani. Wai me ya faru ne, daughter? Na ga kina yawan tunani kwanan nan, baki da walwala." Murmushi kawai ta yi ta ce, "Ba komai. Wai muna da lectures anjima kuwa?" Girgiza kai ya yi ya ce, "A'a, malamin ya ɗaga ta. Ya maida gobe da yamma, kuma ya ce CA zai yi." "Ok to, daman na zata za a yi, shi ya sa na zauna. Bari na wuce hostel, don na gaji." Tare suka miƙe suna tafe yana mata hira har suka isa hostel. Bata iske su Asmi ba. Hakan ya sanya ta ɗora indomie a gas don yunwa take ji. Tana gama ci ta lalubo wayarta ta kunna. Waya sosai suka sha da ya Hafiz ɗinta, wanda duk yawanci shi ne mai maganar. Tun a wayar ya lura da kamar bata cikin yanayi mai daɗi. Cewa ya yi, "Wai me yake faruwa ne, my Zara? Kwana biyun nan bana gane miki." Murmushi ta yi masa. Ta ce, "Ba komai ya Hafiz. Wai saura wata nawa ne ka gama school ɗin? Na san ai za ka riga ni gamawa." Daga ɓangarensa ya ce, "Saura shekara ɗaya da ɗan wani abu. My amarya, ko har kin ƙagara ne? Ke ma kamar yadda na ƙagara. Na ga zuwan ranar aurenmu. Zara, Allah kaɗai ya san kalan son da nake miki. Duk ranar da Allah ya cika min burina, muka mallaki juna, matsayin mata da miji, ban san wane irin farin ciki zan shiga ba. Ji nake ranar kwana zan yi ina miki kukan farin ciki." Sosai gaban Zara ya faɗi, ta yi sauri ta fuske, ta ce, "Ya Hafiz kenan. Kuka kuma sai ka ce wani yaro?" "Eh mana my Zara, ba dole na yi kukan farin ciki ba, Allah ya mallaka min ke matsayin mata, ke ɗin ai allura ce a cikin ruwa." Murmushi kawai ta ƙirƙira, gabanta na faɗuwa ta ce, "Ina zuwa, na ɗaura girki kar ya yi ƙauri." Tukunna ta kashe, in banda faɗuwa ba abin da gabanta yake yi. Tunani take, ya Hafiz idan bai same ta a budurwa ba, ya za ta yi? Bayan ya yarda da ita 100%, bata san lokacin da wasu hawaye masu ɗumi suka zubo mata ba ta ce, "Allah ya isa budurcina da wani marar sanin darajar mutum ya amshe shi. Ba ya Hafiz mai ƙaunata ba." Ta jima tana kuka. Amerika. Zaune yake a falo yana danna system ɗin shi. Ya ji shigowar Amira. Ido kawai ya ɗaga ya kalle ta daga sama har ƙasa, tare da mai da kanshi ga abin da yake yi. Sosai Amira ta yi mamakin MD. Ba tare da damuwar komai ba ta ƙarasa gaban shi, tare da rungume shi ta gefe ta ce, "My honey, yaushe ka dawo? Na yi missing ɗinka so much. Wallahi duk kewarka ta ishe ni." Ɗagowa ya yi tare da kallonta, fuskar shi ba walwala. Ya kira sunanta ya ce, "Amira." "Na'am, my honey," ta faɗa tana lafewa jikin shi. "Sau nawa zan hana ki shigar banzan nan kina fita da su? Sannan yawon nan da kike barkatai ba tare da izini na ba, ya fara isata." Cikin shagwaɓa ta ce, "Haba honey, please, me shigar nan ta yi? Sannan baka taɓa yi min maganar fita da nake ba. Sanin kanka ne dai ba zan yi abin da bai da kyau ba, tunda ka fi kowa sanin halina. Haba, sai ka ce dai ana zuga ka fi sabilillahi. Na ga kwanan nan duk nema kake ka shigo mana da ɗabi'un Hausawa gidan nan. Gaskiya ni ba na so, ka bari mu ci gaba da rayuwar Turawanmu kawai." Kallonta kawai ya tsaya yi da mamaki, ya ma rasa amsar da zai bata. Girgiza mata kai kawai ya yi, ya ci gaba da abin da yake yi. Kwaɓa fuska ta yi ta ce, "Haba honey, ko ɗokin gani na ba ka yi sai wani shan ƙamshi kake?" Miƙewa ya yi ya ce, "Please Mira, ki bar ni ina buƙatar hutawa." Ya faɗa tare da barin wajen, ya haye sama, ya wuce bedroom ɗinsa. Ganin hakan ya sanya Amira bin shi ta ce, "Wai meye haka honey? Sai wani caza min kai kake yi." MD ya ce, "Amma dai na faɗa miki ina buƙatar hutawa ko?" Ta gefe ta rungume shi ta ce, Amma dai ka san ina buƙatar haƙƙina ko? Da mamaki ya bi ta da kallo, sai kuma ya yi wani murmushi. Alamun na mugunta. Ranar Amira ta gurzu iya gurzuwa. Don MD bai saurara mata ba. Kuka kam da dana sanin me ya kai ta, ta sha shi ba adadi. Bayan komai ya lafa, ya wucewar shi toilet. Bayan ya yi wanka ya fito. Gado ya tadda ita tana mai da numfashi. Ta ma kasa tashi. Ba tare da ya sake waiwayar ta ba, ya bar gidan. Zuciyar shi cunkushe ba daɗi. Amira ko da ƙyar ta yunƙura ta shiga toilet. Tana jin tsaki ta ce, "Mungu kawai, jarababbe, ko uban me ya kai ni neman wani haƙƙi wajen wannan da daman jira yake yi ya turmushe ka da mugunta?" Zaria. Zara na zaune a wajen hostel tana karatun Alƙur'ani. Asmi ta zo ta zauna wajen tana kallonta. Zara ta miƙe da niyyar za ta bar wajen. Miƙewa Asmi ta yi tare da riƙe mata bayan hijab. Cikin kuka ta ce, "Ko wani ba zai fahimce ni ba. Ban taɓa tunanin ke za ki kasa fahimta ta ba Zara. Ba kya min magana, da kin ganni waje za ki tashi. Me na yi miki? Na ba ki haƙuri a kan abun nan da ya faru. Wallahi tallahi Zara, ban yi abun nan da wata manufa ba, sai don soyayyar da nake miki, wacce nake jin ba zan jure ganin ki cikin wani hali ba, ko kuma na rasa ki. Na yi hakan ne saboda ganin shi ne kawai damar da ta rage mana ta ƙarshe. Zara, ke ɗin wacce muka fito ciki ɗaya, haka nake jin ki. Ba zan taɓa abin da zai cutar da ke ba, ko wani na ga zai cutar da ke, sai inda ƙarfina ya ƙare. Bare ni na cutar da ke da kaina Zara, ribar me zan ci? Na roƙe ki, don girman Allah ki yi haƙuri ki yafe min. Ki daina fushin nan da ni. Ba zan ci gaba da jurar wannan fushin daga gare ki ba. Wallahi duk na ji rayuwar makarantar ma ta fice min a raina. Ki fahimce ni please Zara. Na roƙe ki da girman Allah." Sosai zuciyar Zara ta karye, bata san lokacin da ta runguma Asmi ba, sai kuma ta sanya kuka. Ita ma Asmi hawaye take tare da cewa, "Ki yi haƙuri ki yafe min Zara." Tsagaita kukanta Zara ta yi ta ce, "Ban ƙullace ki da komai ba Asmi, komai ya wuce. Sai dai takaicin abin da ya faru ya ƙi barin ƙwaƙwalwata." Zaunawa suka yi, Asmi ta goge mata hawayen ta ce, "Ki cire wannan tunanin a ranki Zara. Don Allah ki ɗauki hakan a matsayin neman lafiyarki ne komai ya faru. Kuma ai ba zina kika yi ba. A bisa aure komai ya faru." Murmushi mai ciwo Zara ta yi ta ce, "Amma dai kin san na rasa budurcina. Da me kike tunanin zan yi taƙama da shi gidan aurena? Asmi, wane tanaji zan je ma mijina da shi bayan budurcin da kowace 'ya mace mai mutunci ke son kaiwa gidan aurenta? Na rasa shi ga wanda bai san darajar shi ba." Ta ƙarasa faɗa tana rufe baki sakamakon kukan da ya zo mata. Rungume ta Asmi ta yi ta ce, "Ki daina damuwa da wannan Zara. Za mu je a yi miki ɗinki kafin lokacin bikin. Ba zai taɓa fahimta ba. Sannan Allah zai rufa miki asiri tunda ya san da niyyar da hakan ta faru." Da mamaki Zara ke kallon Asmi ta ce, "Ɗinki kuma Asmi? Kina ganin to ba matsala ba zai fahimta ba?" Tana kama hannunta ta ce, "Eh, insha Allahu ba zai fahimta ba. Ba zai ma taɓa fahimta ba saboda a budurwa zai same ki." Ɓoyayyar ajiyar zuciya Zara ta sauke. Sai ta ji kaso 60 na cikin 100 damuwarta ta ragu. Ita ma Asmi ajiyar zuciya ta sauke. Zara ce ta ce, "To yanzu ya za a yi ku farke auren nan Asmi? Please, tunda mai faruwa ta riga ta faru, kawai a farke shi. Kar ki damu, zan yi waya da Jabir akan baki amince da auren wata taran ba da suke ikirarin an ɗaura ba. Kawai su aiko miki da takardarki." Tsaki Zara ta ja tana tunowa da bayanin da dakta ya yi mata. Wai akan matar shi na karatu. Asmi ce ta kira Jabir bayan sun gaisa ta yi mishi bayani akan suna buƙatar takardar Zara. Da mamaki Jabir ya ce, "Amma dai kin san ba haka muka yi da ke ba. Wata 9 muka yi da ku. Please Asma'u, kar a dinga mai da hannun agogo baya. Tunda kin ga duka abun nan taimakon juna ne aka yi. Tunda shi ya taimake ta ya biya mata buƙatarta.
Kar ku kasance masu son kanku mana. Kenan shi kenan ku buƙatar ku ta biya, shi ko oho? Sosai ran Asmi ya ɓaci. Cikin tsananin ɓacin rai ta ce, to i mana, yo gori za ka yi mana Jabir? Sannan ba za mu yarda da wani auren wata 9 ba. Dole ne zai sake ta, ko me za ku ce sai dai ku ce. A lokacin ma tashin hankali ne ya sanya har na amince muku. Don haka wallahi dole ya sake ta. Daga ɓangaren Jabir, shi ma cikin ɓacin ran ya ce, dama an ce ɗan adam butulu, tunda mun biya muku buƙatar ku, ‘yar uwarki ta fita daga halin mutuwa ko rayuwa. Dole ki faɗi haka. Zara ce ta goge hawayen da ke zubo mata don tana jin komai. Amsar wayar ta yi tare da cewa, Allah ya kai mu wata taran da rai da lafiya. Sannan ta katse kiran. Kallon Asmi ta yi da ke huci ta ce, ki rabu da su sis, yana da gaskiya, tunda kin riga kun yi yarjejeniya. Kin ga har ya fara yi mana gori sun biya mana buƙata. Ki rabu da su, Allah ya kai mu wata tara. Sosai Asmi ta yi sanyi ta ce, amma dai Zara, ai ba su bi ta yanda za mu amince ba. Farawa da iyawa an fara da kwanciya gadon asibiti. Na tabbatar da ƙarfi ya bi da ke. Please ki bar ni da su, daidai nake da su. A ranta Zara ta ce, in ma kashe ni yayi, ai ke kika ja mun. Tunda da ba ku haɗa baki kin tura ni ɗakin ba, ai da haka ba ta faru ba. A fili kuma cewa ta yi, kawai ki bar maganar ta wuce, ki bar su wata 9. Asmi ce ta ce to shikenan, sadakin ki fa 500,000 na account ɗina na tura miki ne? Cike da takaici Zara ta ce, ki bar su account ɗin naki. Sakin hirar suka yi don Zara ba ta ma son yawan firar nan. Daga ranar Asmi da Zara suka shirya kamar ba su taɓa samun saɓani ba. Cucu ma ta ji daɗin shiryawar tasu, duk da bata san dalilin da ya haɗa su faɗa ba. Yau period ɗin Zara ya zo, wanda sosai ta yi mamakin neman ciwon mararta da ta yi ta rasa, sai kaɗan-kaɗan da take ji. Asmi ma sosai ta ji daɗin hakan. Zara ko sai yanzu ta ƙara gaskatar da maganar dakta ɗin, da duk ɗaukar ta haɗin baki ne kawai. Kwance ta yi kamar mai bacci, nan ko tunani ne kawai take yi, sai ta ji damuwarta duk ta ragu cikin kwana 3. Ta gama period ɗinta hankali kwance, ita kanta hankalinta ya kwanta. Asmi ma sosai hankalinta ya kwanta, don tsoronta Allah, tsoronta a ce ciki ya shiga, don ta san sau ɗaya ma ana iya ɗaukar ciki. Ita kam Zara daman ko kaɗan bata kawo wannan tunanin a ranta ba. Ta ci gaba da harkokinta, ta yi kamar komai bai faru ba. Nan ko abin yana nan ƙasan zuciyarta. MD, America. MD na kwance ƙarfe 9:50 na dare. Ya ji kiran Jabir kamar ba zai ɗauka ba sai kuma ya ɗauka. Daga ɓangaren Jabir ya ce, Bloody, ban san ka da rashin tausayi ba. A sanin da na yi maka, ka yi wa yarinya irin wannan abun, don rashin tausayi ka tsallake ma ka bar ƙasar, ka je can ka ci gaba da rayuwarka. Ita ko oho, kowane hali ma ta je ta shiga kenan? To yanzu kana neman ka ɓata mana shirin da muka yi, don wallahi daga wannan karon kuma ba zan ƙara sa bakina a kes ɗinka ba. In ma 'yar ƙauye Hajiya za ta aura maka, sai dai ta aura maka. Wallahi, ga babbar dama ta same ka kana wasa da ita, ya rage naka. Sauran, sannan har sun fara zancen ka sake ta, da ƙyar na samu na lallaɓa, duk da ban san sun haƙura ba ko oho. Tsaki MD ya ja cikin ɗaga murya ya ce, to sai me Jabir? A sake ta ɗin mana, kowa ya kama gaban shi. Don ni hankalina ba wani kwanciya ya yi da wannan auren ba. Da mamaki Jabir ya ce, oh, haka ka ce kenan. Ok, ya yi kyau. Ina jiran sakin. Alhamdulillah. Daman haka nake son ji. Kowa ya kama gaban shi. Kuma na fitar da hannuna daga lamarin nan. Daga yau. Yana gama faɗar hakan ya katse kiran. MD ko tunani ne ya shiga yi. Tabbas gaskiyar Jabir ne. Wannan dama ce ta ƙarshe. Idan bai yi abin da ya kamata ba, yana ji yana gani Hajiya Kaka za ta yi abin da ta ga dama a kan shi. To yanzu ya za a yi bayan yarinyar ya san fushi take da shi? Tsaki ya ja Yanayinsa ya sauya da kuma tunanin yanayin da suka shiga ranar ya shiga dawo masa. Lokaci guda kuma ya ji wani irin fitinannen feelings na taso masa. Har ga Allah bai isa ya yi ƙarya ba. A mu'amalar shi da yarinyar nan, ya san meye gamsuwa. Rumtsa idonsa kawai yake, kallon Amira yayi da ke gefen shi tana bacci, tare da rungumota, ko don ya rage zafi. Cikin bacci Amira ta ji irin abin da MD ke yi mata. Cikin masifa ta ce, "Wai meye haka, honey? Bacci fa nake, meye haka? Ka san dai a gajiye nake tunda na kwanta tun ƙarfe 10." MD da matuƙar buƙace yake. Kwantar da murya yayi yana kissing ɗinta ya ce, "Please, my Mira, help me. I need you. Ki bari kaɗan zan yi." Ya faɗa cikin wata irin kasalalliyar murya. Amira ko miƙewa ta yi tare da cewa, "Ni dai wallahi na gaji. Haba, a yi mutum ba shi da aiki sai abu ɗaya. Wannan jarabar da me ta yi kama? Shekara 9, ai ya ci a ce yanzu ka fara haƙura da abin nan. Kai dama ba ka gajiya." Ta faɗa cike da rashin kunya. MD ko ran shi ne ya ɓace sosai. Cikin faɗa ya ce, "Get out, ki fitar min daga ɗaki. Kuma ki rubuta ki ajiye. Daga rana irin ta yau ba zan ƙara neman wani abu wajen ki ba." To masu sauraro, bari mu dakata a nan.